Harkokin siyasa a ƙasar nan ke ci gaba da kankama, haka batun taɓarɓarewar lamuran tsaro ma ke ci gaba da ƙara ɗaukar sabon salo da salwantar da rayuwar mutane a jihohin arewacin ƙasar nan da dama. Wadda koda a wannan lokaci ma wasu 'yan bindiga sun kutsa wata ƙaramar hukuma a jihar Kaduna tare da kashe mutane 13, baya ga sace waɗansu da dama a daidai lokacin da aka sanya dokar hana zirga-zirga a birnin Jos na jihar Filato. Tsohon gwamnan jihar Kano, Sanata Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, ya buƙaci magoya bayan ɗariƙar Kwankwasiya a duk inda suke su fita su katin jam'iyyar ADC da kuma na zaɓe. Sannan babban aikin da za su kwana da sani da kuma sanyawa a zuciyarsu shine ranar zaɓen ne fa za su huce haushi. Yayin da mashawarta da mataimaka na musamman ga gwamnan jihar Jigawa ke ajiye matsayinsu bisa muradin neman wata kujera, a gefe guda kuma kwamishinoni ne suka ƙi ɗaukar irin wannan mataki har kawo yanzu. Da ake hasashen ba komai ne ya sa hakan ba, illa rashin samun green light daga jagoran gwamnatin jihar. Mai sauraron mu, assalamu alaikum. Muhammad Aminu Marshaja nake muku sallama ta cikin wannan shiri na Baki Kan Yanka Wuya da ke baiwa 'yan siyasa damar faɗar albarkacin bakin su, kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasar nan sashi na 39 ya ba su dama. Yadda harkokin siyasa a ƙasar nan ke ci gaba da ɗaukar harami, haka a gefe guda ma masu aikata ayyukan ta'addanci ke ci gaba da karinsa a wasu yankunan ƙasar nan, musamman ma dai arewa, ta hanyar bankawa gidaje da garuruwan mutane wuta, sai kuma uwa uba hallaka jama'a, ba maganar cikin dare ko kuma rana kawai ba. Ga masu bibiyar kafafen yaɗa labarai dai sun san wannan labari ba sabo ba ne a wasu ɓangarorin jihohin ƙasar nan, musamman ma dai Zamfara da Kebbi da Katsina da kuma Sokoto, sai ɓangaren jihar Kano da Kaduna, wadda a yau ma wasu rahotanni sun bayyana cewa wasu 'yan ta'adda sun farma wani taron biki tare da hallaka mutane 13 da kuma sace waɗansu da har kawo yanzu ba a tantance adadin yawansu ba. Kazalika irin wannan yanayin ne yake faruwa a jihohin arewa maso gabas, musamman ma dai Borno, da koda a cikin watan azumin da ya gabata ma mayaƙan Boko Haram ɗin sun tayar da bam tare da hallaka mutane a cikin birnin Maiduguri, baya ga abin da ke faruwa a wasu yankunan jihar a kusa ko kuma nesa da babban birnin. A jihohin arewa ta tsakiya ma dai haka abin yake, ba sabon zance ba ne a jihar Kwara da Neja, sai kuma Kogi da Filato, da har ma an sanya dokar hana fita a cikin Jos biyo bayan abin da ya faru na jerin hare-haren da ya laƙume rayuka masu yawa tare da kimsa firgici da razani zakatan al'umma. Ko da yake batun yanzu ba ne ake hasashen waɗannan matsaloli na yi wa harkokin kasuwanci da sufurin yankin arewa barazanar durƙushewa marar misaltuwa. Baya da harkokin noman da shi ma yake cikin yanayi na tsaka mai wuya, duk wada kasancewarsa tushen madogarar al'ummar yankin tun tale-tale, amma kuma yanzu na neman komawa hannun wasu al'umma da ba na yankin ba. Ko da yake wannan na faruwa ne a wani zamani da manyan 'yan siyasar ƙasar ke ci gaba da haɗuwa tare da ɗaukar tsauraran matakai, amma na komawa mulki ko kuma dai na karɓewa daga ɓangaren masu hamayya kenan. Lamarin da wasu ke yin hasashen cewa idan da waɗancan mutane masu riƙe da madafun iko suna irin wannan haɗuwa don magance matsalar ƙasar, to da tabbas an samu sauƙi ko da ba a kawo ƙarshen su ba. Malam Faruk Bibi Faruk.
A gaskiya dama muhimmin matsalar take fi damun Najeriya, wato matsala ce ta ba Najeriya ba ta da 'ya'ya da suke ƙaunarta, da wanda suka samu daman da kuma wanda ma suke neman damar, da kuma talakawanta ma da suke da ya kamata ta taimaka su ga ƙasarsu ta yi armashi, kuma sun samu rayuwa mai kyau. In ka je ka lalibe a cikinsu, sai ga bukatunsu ba na ƙaunar ƙasar ba ne, ba na yi wa ƙasar hidima ba ne, ba na son ƙasar ta ci gaba ba ne. Koyaushe sai dai a fito da shugabanni da mabiya a rinka wato bin bukatu na son kai, na san wato kabila da na ɓangaranci da sauransu, maimakon son Najeriya. To saboda haka idan a yanzu ana shugabanci wanda ya nuna tabbas cewa son kai ake yi, wanda suke nan gyara kansu wuri suke yi, wato damalmala suke a cikin kayan jama'a, kuma suna ganin cewa kama gadon su nema, wasu kuma daga ciki wanda suke ganin ba za a yi da su ba, ko kuma su ba za su iya ɗaukan tsarin da ba za a ba su dama su su shiga su yi abin da suke so ba, da kuma ɗaiɗaiku a cikinsu da watakila suke ganin ake watakila su suna da burin cewa duk barnar dai da za a yi ya zamana cewa an ɗan sassautawa talaka. To in aka ja daga da wanda suke cikin gwamnati suke irin wannan bashasha da kuma wanda suke wajen gwamnati suke ganin za su yi adawa, yawanci tarihin demokradiyya yana nuna cewa a in tafiya ta tafiya ɓangare biyu ne suke yawan yin tasiri. To a Najeriya watakila tafiyar ta fara nuna wa'annan ɓangarori guda biyu na wanda suke cikin gwamnati da kuma wa'anda suke haɗa adawa. To amma sura da mai ba a san ko wa'annan 'yan adawan za su iya haƙura a tsakaninsu su ma yanda suke nunawa su raba mukaman, ko kuma za su ƙi juna idan ba su samu abin da suke so ba.
Malam Faruk Bibi Faruk kenan, guda daga cikin masu tsokaci da kuma hasashe kan matsalolin al'umma da harkokin gudanarwa. A ƙarshen wannan mako da ya gabata ne dai dukkanin mahukuntan jam'iyyar APC da kuma na jam'iyyar PDP a mafa tsagin Wike suka taru a birnin tarayya Abuja, tare da gudanar da babban taron su na ƙasa, inda suka zaɓi sabbin shugabannin da za su ja ragamar jam'iyyun, tare da kasancewa jagaban shiga sarkukin yaƙin neman zaɓen da aka yi tunkara mai cike da buƙatun mutane a matakai daban-daban. Ko da yake dukkanin jam'iyyun ba su ɓata wa junansu lokaci ba, domin waɗanda suke kai ne suka sake komawa a matsayin zaɓaɓɓu bayan riƙewa na ɗan wani lokaci saboda dalilin rigingimu da kuma wasu dalilai. Illa dai wani kaso ƙalilan na canje-canje da aka samu, da shi ma mafi yawa ya faru ne sakamakon tsamin dangantaka tsakanin masu ruwa da tsaki da dai sauran dalilai irin na siyasa da ke sanya a ajiye wani. To sai dai daga jam'iyyar ADC da ake wa lakabi da sabuwar tafiya, a iya cewa lissafi ne ya fara sauyawa tun bayan da tsohon gwamnan jihar Kano, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ya karɓi shahadar shiga jam'iyyar bayan ajiye tafiyar jam'iyyar NNPP da suka kasance a ciki tsawon shekara 4. Batun sauyin shekar tasa dai ya zo ne a wani mataki da aka raba gari tsakanin tafiyar gwamnan jihar ta Injiniya Abba Kabiru Yusuf da suke a matsayin masoyan juna a can baya, wadda a yanzu kowa ya kama gabansa bayan da ya bar jam'iyyar NNPP da ya ci zaɓe zuwa APC, har ma matakin ya haddasa jifan juna da kalamai irin su "a ci daɗi lafiya" da kuma magana na da take tashe yanzu, wato falle ɗaya. Tafiyar Kwankwaso cikin jam'iyyar ADC dai wani abu ne da ya yi naso zuwa wasu jihohin da koda a nan Jigawa ma tsohon ɗan takarar gwamna a inuwar jam'iyyar NNPP, Malam Aminu Ibrahim Ringim, da magoya bayansa za su koma jam'iyyar ADC. Sai kuma hasashen da ake na cewa tsohon sanata Sabo Muhammad na Kudu shi ma zai bar jam'iyyar APC zuwa ADC idan zancen ya inganta. A jawabinsa na karɓar kati da saƙo ga magoya bayan sa, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da ya yi a wannan rana ta Litinin, ya bayyana cewa an karrama su a wannan shiga jam'iyyar ADC da suka yi domin dukkanin shugabanninta na ƙasa sun zo, don haka duk wani magoyin baya a kowane mataki ya tabbatar ya sauka ƙasa ya yi katin jam'iyya da kuma na zaɓe domin huce haushi a ranar zaɓen.
Yau gashi Allah ya sa mun shiga cikin wannan jam'iyya ta ADC. Wannan rana ta sa wani fandisho sabo fil a siyasar jihar Kano da kuma siyasar Najeriya gabaki ɗaya. Ina kira gare ku da ku tafi ku je ku rijista, a yi rijista da ADC, a yi rijista da INEC, kowa ya samu kati. Nan gaba wannan gate ta gida ba za ka shigo ba sai na ga katin ADC, sai na ga katin INEC. Wannan kati ka mai daraja, daraja cikakkiya kenan. Wannan waɗanda suke da rijista su tabbatar da cewar sun je sun duba ta, sun gaishe ta, sun mata fatan alheri, kuma sun ajiye ta. Ranar zaɓe, ina so ku sani kuma in tuna muku kamar da kuka sani. Wannan zaɓe da za a yi shekara ta 2027 zaɓe ne na musamman. Kowa ya fita da fushi, kada ka fita da wasa, ka fita da fushi, ka tabbatar da cewar ka je ka zaɓi jam'iyyar ADC. Ina so in gode wa chairman na waɗina da ya zo ba mu kati. Kuma ku tafi ku je ku yi rijista, ina da ɗamana ta muku. Duk da cewar na san wasu sun yi rijista tun daga ran da muka yi taro a nan. A je a yi rijista. Muna kira ga dukkanin scholars, muna kira da 'yan social media, muna kira da 'yan caucus, muna kira ga shugabannin jama'iyyunmu duk da muke da su a wannan jiha da lallai su tabbatar da cewar Kowa da kowa ya yi rijista. Wannan rijista tana da mahimmanci domin aikin da za a yi da ita lokacin zaɓe a jihar Kano da ma ƙasar nan. Muna so a samu canji da zai kawo alheri.
Jagoran ɗariƙar Kwankwasiya na ƙasa, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso kenan. Batun sauyin shekar dai wani abu ne da ake ganin yana kan ganiyar sa tsakanin jam'iyyun APC da ADC a kusan kowane mataki. A daidai lokaci kenan da buƙata ke ƙara matsowa, la'akari da yadda masu neman takara ke ƙara yawa na kowace kujera, tun daga kan majalisar jiha da ta majalisar wakilai, sai kuma sanatoci da gwamnoni da kuma ta shugaban ƙasa. Dr. Bashir Sa'ad Ibrahim guda ne cikin masana kimiyyar siyasa nan daga jami'ar gwamnatin tarayya da ke Dutse, ya bayyana wa duniya tunaninsa da kuma makomar siyasa a wannan jalli. Dr. Bashir Sa'id Ibrahim kenan daga jami'ar gwamnatin tarayya da ke Dutse. To sai wani abin jira a gani shine cikin mutanen da suka kulla sabuwar alaƙa, waye zai haƙura ya barwa wani cikin jam'iyyar ADC kenan. Wato dai Peter Obi da ba shi da wani buri face takarar shugaban ƙasa, ko kuma Alhaji Atiku Abubakar da kuma shi kansa Kwankwason, waye zai haƙura kan buƙatar su da duniya ta shaida ba su da wani burin da ya wuce mulkar wannan ƙasa. Irin hasashen da ake a nan jihar Jigawa dai tsakanin tsohon ɗan takarar gwamna Malam Aminu Ibrahim Ringim da kuma Bashir Adamu Jumbo, tsohon wakilin Kazaure Roni Gwiwa da 'yan kwashi, sai kuma tsohon sanata Sabo Muhammad na Kudu daga shiyar Jigawa ta Tsakiya, inda dukkaninsu su ma idan kasancewarsu ƙarƙashin inuwar waccan jam'iyya ta tabbata, shin waye zai takarar gwamnan, waye kuma zai haƙura ya zama mabi? Kafin faruwar hakan, bari mu sake leƙawa jam'iyyar APC kan batun na ajiye matsayi irin na siyasa da ke faruwa a halin yanzu daga matakin tarayya zuwa jihohi ga waɗanda ke son yin takarar wata kujera a zaɓen 2027 da ke ci gaba da tashe a ranar Litinin ɗinnan zuwa Talata 31 ga wannan wata. Kamar yadda ministan harkokin wajen ƙasar nan Yusuf Maitama Tuggar ya sauka daga matsayinsa na minista domin kujerinsa na takara a jiharsa ta Bauchi. Ko da yake kwamishinoni a nan jihar Jigawa har kawo lokacin hada wannan shiri sun yi gun, babu wadda ya fitar da sanarwar cewa ya ajiye matsayinsa saboda neman wata takara, duk da hasashen da ake na cewa akwai masu son yin takarar wakilcin kujerun majalisar tarayya, amma rashin samun haske daga lamba ɗaya, wato gwamna, ya sa sun yi shiru don gudun yin bi babu, tunda tuni gwamnan ya yi tafiya baya jihar, ballantana a lallaba a nemi sahalewarsa ko kuma dai ɗaukar haske. Sai da tuni da dama cikin masu taimakawa da kuma ba da shawara na musamman ga gwamnan jihar ta Jigawa Malam Umar Namadi suka fara ajiye matsayin nasu bisa muradin takara. Kamar da rahotanni ke nuni da cewa sama da guda 10 daga ciki ne suka ajiye zuwa yanzu. Daga ciki kuwa akwai SA Intergovernmental Aliyu Hussaini Jabo da ake hasashen cewa zai nemi takarar wakilcin Haɗeja Auye da Kafin Hausa. Sai kuma Honorable Bala Yakubu 'Yar Gaba da Ambasada Usman Inuwa Dutse da ake hasashen cewa za su nemi kujerar nan ta wakilcin Dutse da Kiyawa ne. Kazalika akwai Sale Ahmad Birniwa da Hassan Alhaji Musa da kuma Malam Mansur Dan Makeri Ringim, sai kuma Honorable Hamza Abdullahi Ustaz Ringim da dai wasu da dama da ake hasashen sun ajiye matsayin nasu da gwamnatin jihar ta basu ne bisa muradin yin takarar majalisar jiha ko kuma dai ta tarayya, da ma waɗanda za su biyo baya kafin cikar wancan wa'adi. Mahadi Gurgun da Musa Katangare guda ne cikin masu hidimar siyasar Ambasada Usman Inuwa Dutse, ya zo wannan fili ɗauke da wasu kalamai da suka danganci ajiye matsayin mai gidan nasa.
Ambasada Usman Ino Dutse ya ajiye mukaminsa na advisor domin mu tafi neman takarar Dutse da Kyawa. Al'ummar da suke Dutse mun san mutane ne masu tarbiyya, ɓangaren hakimai, ɓangaren dagatai, ɓangaren mai unguwanni. Sannan kuma idan aka dawo ɓangaren iyaye mata da iyaye maza, duk muna miƙa muku saƙon godiya da kiraye-kiraye da kuke taiwa Ambasada Usman Ino Dutse. Sannan za mu tsallaka Kyawa Local Government, hakimin da yake Kyawa mun san mutum ne mai ƙaunar ambasada. Dagatan da suke Kyawa Local Government mun san masu ƙaunar ambasada ne. Mai unguwanni da suke Kyawa mun san masu ƙaunar ambasada ne. Kuma muna miƙa muku saƙon godiya na kiraye-kiraye da masu muku biyayya. Yau Ambasada Usman Ino Dutse a ajiye matsayinsa. A matsayina na sarkin yaƙinsa, muna sanarwa al'ummar da suke Dutse da Kyawa cewa su ƙara ɗamara, su ƙara ɗamarar yaƙi, domin yanzu yaƙi ne ya tunkare mu a gabanmu na neman fidda a'i daga rogo, domin muna so mu ga Dutse da Kyawa ruwan sha ya isa, domin muna so Dutse da Kyawa mu ga makarantu sun isa, saboda nan da 'yan sati 2 za mu zo mu gayyar mutanen Dutse da Kyawa domin mu gani soyayyar da kuke nuna Ambasada Usman Ino da gaske ce.
Mahadi Gurgun da Masa Katangare kenan.
Daga ƙaramar hukumar Kiyawa ma dai, matashi Murtala Muhammad daga mazaɓar Fake ne yake cewa ya zo wannan fili ɗauke da saƙon al'ummar mazaɓar da ya fito, kamar da za ku je inda ya dosa.
Ba wai don komai ba, saboda mun ga jajirtaccen shugaba ne, Ambasada Usman Inuwa Dutse. Haka zalika mutum ne mai haƙuri, mai yakana, mai ɗa'a, mai kishin al'ummar da ta shafi Dutse da Kiyawa. Don haka muke neman sa da ya taimaki al'ummar da take ƙaramar hukumar Kiyawa da Dutse, domin ya fito ya tsaya, ya fito musu takara ta wakilcin Dutse da Kiyawa domin fitar musu a'i daga rogo. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da al'ummar mu ta mazaɓar Fake suka ce mu fito mu nuna wa al'umma kan cewar Ambasada Usman Inuwa Dutse zakakurin mutum ne kuma zakakurin shugaba ne.
Kai ka turo kanka ko su suka turo ka?
Su suka turo ne da wakilcin Mahadi Gurgun Damisa, shugabanmu na 'yan rediyo. Haka zalika wannan mutum muna ƙara bashi goyon baya da kuma mai godiya ta musamman a tare da shi bisa ga yadda yake jajircewa wajen ganin cewar an haɗa kan al'ummar Dutse da Kiyawa wajen tsayar da, ko in ce fitar da Ambasada Usman Inuwa Dutse a matsayin wanda zai je ya wakilce mu a Abuja, wakilci na gari, ba wai irin wakilci wanda ake mana a baya ba, domin an mana wakilci wanda yanzu muke a ƙadaminsa wanda ba mu ga ribar wannan wakilci ba. To da haka muke so mu sauya da adalin shugaba, domin Ambasada Usman Inuwa Dutse mutum ne jajirtacce.
Murtala Muhammad Fake daga jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Kiyawa kenan. Yanzu kuma sai mu koma kan batun yi wa gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi bangajiya da zuwa taron jam'iyyar APC a can birnin tarayya Abuja. Wadda ganin yadda lamuran ya kasance muka jiyo Musa Mai Yadi 'yan Tifa Dutse na magantuwa, kamar da za ku ji.
Mai girma gwamna barka da sallah da kuma godiya da jinjina da al'ummar gwamnati ga baki ɗayanta, muna yi mata barka da sallah da kuma kira da ayyukan alkhairin nan da ake ta yi a koda wani lokaci a ci gaba da yi. Kuma alhamdulillahi an je Abuja an yi convention, an je an yi, an dawo lafiya. To wannan ita ce ta nuna mana alhamdulillah. Muna daga nan a jihar Jigawa muka ringa hango Abuja, kowa abin da yake faɗa sai dan moɗi. To kaga wannan alama
A matsayin gwamna wani zai ce ai dama abin da za tsammata kenan.
Ito ai abin da ka kalla din, ai dama abin da ake cewa ma fa ba dan moɗi fa, ka bi fa abin da muke faɗa fa a can din ma Abujan fa abin da ake faɗa fa sai dan moɗi. To wannan ita ce ta nuna mana cewa in Allah ya yarda mai girma gwamna ba sai kayi campaign ba, duk abin da ake buƙata babu korafi, Jigawa an riga an tafa daidai. Saboda haka mai girma gwamna, ayyukan alkhairin da ake A Jiga ai falle huɗu ma, tunda ai daga gwamna sai shugaban kasa.
Ko dai a Jigawa falle biyu.
To kaga mu ai babu ruwan mu, can su je su yi ta abubuwan su a gidan su da wasan kwaiko. Mu a Jigawa ba canji, ba gudu, ba ja da ba dan moɗi dodar. Saboda haka kuma muna so mu yi godiya da su kansu wa'annan ambassador Honorable Salisu Sika da kuma Professor Isa Yusuf Chamo da dai sauran ɗan majalisu waɗanda suke na ayyukan alkhairi, musamman ma na ƙaramar hukumar Kiyawa. 'Yan kasuwa muna jinjina a gare ka ƙarƙashin jagorancin Alhaji Murtala M Yusuf, ya ce a fito a yi muku barka da sallah, kuma ba gudu ba ja da ba, wanda duk ba shi da katin zaɓe to ya ce ya je ya yi.
Kwada shi ma Aminu Aliyu Ibrahim batun bangajiyar yake tafa da shi cikin wannan shiri, ko da yake daga ƙarshe ya buge da batun jan hankalin mutane. Inda an zo wata gaba ta buƙata da cewa su riƙa yin la'akari da wadda suka yi musu hidima tun kafin yanzu.
Ban gajiya da kan mai girma gwamna zuwa dukkan wasu shugabanninmu na jam'iyya da kuma na jiha da kuma sauran mutane magoya baya da kuma structure da ake da ita bisa taro da aka yi na convention da zone kuma na kasa gaba ɗaya aka yi lafiya a gama lafiya. Ubangiji kuma Allah ya ƙara tabbatar mana da haɗin kai, ba da ikon sauke nauyi na talaka da yake kan shugabancinmu. Sannan kuma ina ƙara amfani da wannan dama ina kira Nura ga al'ummar yankin nan namu. Kar mu yarda da wani surutu, kar mu yarda da wata yaudara, mu tsaya mu kalli me mutum jiya yayi ko me yake yi yanzu, da siyasa ko ba siyasa, da mulki ko babu mulki, mai taimakon al'umma yana taimakon al'umma. Sannan za ka fahimci hakan koda da mulki a hannunsa koda babu mulki a hannunsa, ta wajen lamurkansa da shiga harkar al'umma da kuma harkar mutane. Kai tun daga makotansa za ka fara. So don haka lokaci ya yi da ya kamata mu duba jagoranci na gari, mu duba jagoranci wanda ya san nufi na haƙƙi, jagoranci kuma wanda ba wai yana duba da dukiyar talaka ba ne, ya za a kashe talaka dukiyar ta yadda ya dace. So muna kira ga mutane kwanmu da kwarkwatan mu, musamman mata da samari, mu fito mu marawa Nana Halima Suleiman baya. Bi iznillahi ta'ala za mu samu canji, za a samu sauyi akan wannan wakilci da muke da shi a wannan zone din.
Ra'ayi ne kusan iri ɗaya da wada muka jiyo Ibrahim Awal Muhammad na tsokaci akan Ambasada Halima Suleiman Zakari.
Lallai Nana Halima ta cika garkuwar malam, ta cika garkuwar talakawan senatorial ɗin Jigawa ta Tsakiya. Ta gama sauke nauyin da Allah ya ɗora mata wajen bawa jam'iyyar APC gudunmawa. Yanzu jam'iyyar APC ita ya kamata ta sauke nauyinta akan ambasada Nana Halima. Baiwar Allah nan ta yi iya ƙoƙarin da za ta yi, ta yi abin da duk ɗan siyasa a ƙasar nan bai taɓa gani ba. Irin yadda ta fitar da mai girma gwamna Umar Namadi Ɗan Moɗi daga kunyar jam'iyyar APC, ta fitar da coordinators ɗinta na sabon local government daga kunya.
Kana ƙoƙarin cewa ta ɗauki nauyin al'umma zuwa wajen taruka da aka ko?
Nana Halima ta gama abin da ya kamata. Kamar yadda na faɗa maka, jam'iyyar APC yanzu take ya kamata Nana Halima ta sakawa ita ma da irin nata alkhairin sakamakon irin waɗannan hidindimu da ba za ma su irgu ba.
Kuna cewa ba da a baya tana yi ne saboda ci gaba.
Irin suna na Halima su ake fata su shiga harkar siyasa, saboda mutum da ba shi da mukami, bai taɓa riƙe wani mukami a ofishin gwamnati ba, da dukiyarsa da lokacinsa ya sadaukar da shi don ya ceto talakawan zone ɗinsa daga ƙangin da suke ciki.
Ibrahim Awal Muhammad kenan. Har yanzu dai muna jam'iyyar ta APC da leƙawa gurin wani taron magoya baya da abokan tafiya irin ta siyasa na gidan Alhaji Bashir Aminu Suleiman ɗan Amar ɗin Dutse, domin sanar da magoya bayan cewa ya fa bar jam'iyyarsa ta ADC zuwa APC, don haka kowa su ma ya ɗaura ɗamara, kamar yadda ke ɗauke a cikin saƙon Kwamar Abubakar Suleiman da ke tsokaci lokacin wancan taro.
Mai girma Alhaji Bashir Aminu Suleiman ɗan Amar ɗin Dutse na cewa dukkan wayanda suke tare da shi a siyasance, suke goyon bayansa a wannan masarauta da jihar Jigawa, su yi mubaya'a ga second term na mai girma gwamnan jihar Jigawa, zaɓen gwamnan jihar Jigawa Alhaji Umar Namadi Ɗan Modi. Wannan ne yasa muka kira ku don mu gaya muku cewa wannan umarni daga jagora cewa lallai wannan gwamnati a taimaka mata, a bata gudunmuwa ta ƙarasa shugabancinta na shekara 8 kamar yadda yake al'adar jihar Jigawa kowace gwamnati da ta yi. A matsayinmu na 'yan jam'iyyar ADC da wasu daga cikin wanda suke jam'iyyar PDP a yanzu suke goyon baya, suke tare da mai girma Yariman Dutse, ɗan Amur ɗan Dutse Alhaji Bashir Aminu Suleiman, yau muna bayyana komawar mu jam'iyyar APC a hukumance. Wannan yasa ku coordinators na local government da muka kira ku, ku koma, kowa ya koma local government ɗinsa ya kira coordinators ɗinsa na mazaɓu, ya gaya musu wannan umarnin ya sauka har ƙasa zuwa polling unit cewa mai girma Yariman Dutse ya shiga jam'iyyar APC sakamakon kyautata mai girma gwamna da yake mana, ya ɗauki masarautar Dutse da jihar Jigawa tamkar garin da ya fito.
Kwamar Abubakar Suleiman kenan. Da suna banka da sha'ani irin na siyasa da kuma lokacin da ake shiga na kakar sauyin sheka daga wannan jam'iyya zuwa wata. Ita ma jam'iyyar ADC ce muka jiyo motsinta a mazaɓar Karnaya da ke nan ƙaramar hukumar Dutse da wajen karɓar 'ya'yan jam'iyyar APC, kamar yadda Musa Alhassan, guda daga cikin masu sauyin shekar, ke bayyana wa duniya nasu dalilai.
Mazaɓar Karnaya da ke wannan gari da Faci. Mune muku barka da zuwa, mune muku lale da zuwa. A wannan jam'iyya ta ADC, Allah Ubangiji ya bamu nasara. Mun fice daga jam'iyyar APC, mun dawo jam'iyyar ADC. Saboda wannan jam'iyya, da muna jam'iyyar APC, an shayi mana alƙawara ba a cika mana.
Gaskiya ne.
Saboda haka kuma mu ma yanzu kanmu ya waye. Mun fice daga jam'iyyar APC, mun dawo jam'iyyar ADC. Mai alamar nasara in Allah ya yarda. Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
Kwada shi ma Ahmadu Sa'idu Inuwa ya ce akwai tarin hujja game da wannan kuduri da suka ɗauka na barin jam'iyyar APC zuwa ADC.
Al'ummar yau mun yi ƙaura, mun dawo wannan sabuwar jam'iyya ta ADC mai albarka. Ba dan saboda komai ba, sai dan wasu abubuwa guda uku wanda suka zama mana tabo a cikin zuciyarmu. Hakan ya samu muka zuciya muka haɗa kwanmu da kwarkwatar mu dan neman yaƙin ya za mu yi mu ci kanmu. Shine yasa muka yanke yaƙini muka karɓo wannan jam'iyya ta ADC, muka koma ta da kyakkyawar manufa da kuma addu'ar fatan nasara da kuma fatan alkhairi. Mun daɗe muna gwagwarmaya a cikin wannan yaƙi na siyasa ta baya, amma bata zai mana mai amfani ba. Saboda ga hina ayyuka barkatai muna gani a makwabta, muna gani a sauran garuruwa, amma mu har yanzu ba mu san ina ake yi ba, kuma ba mu san wa muke bi ba. Ba su suka mana wannan masallaci ba, kuma wannan masallaci Allah ne kawo mana shi. Babanmu, ubanmu, mai girma Galadiman Dutse he mana wannan masallaci, kuma har yanzu muna masa wannan addu'a. Abin da suka zo suka sa hannu a ciki, sola ce aka zo aka gayyato su aka ba su kwangila, gashi biyan su aka yi, sun zo sun mana, ita ma kuma ƙungiya ce ta mana. Yawwa, gashi sun zo sun yi, amma su zo su karasa su gyara mana. Gashi sun san abin ba su gama ba, mazaɓar su ce, a ƙarƙashin su muke, amma.
Su zo su mana wannan aikin su ƙara sama don mu amfani ruwan da za mu sha, mu gyara addininmu da kuma suturinmu da su, amma sun gagara.
To wannan kenan. Yanzu kuwa sai mu je ga batun fara aiwatar da ƙudurin da gwamnati ke tsarawa ko don ci gaban al'umma ko kuma dai bunƙasar tattalin arziki da dai sauran dalilai. Inda a wannan ƙadami gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi ya fara aiwatar da wani ƙuduri da aka sanar da duniya na yi wa masu unguwanni ƙarin alawus daga 3,000 zuwa 10,000. Kamar yadda guda daga cikin jami'an aiwatar da wannan shiri kana hakimin Jahun Alhaji Aminu Dan Malam ke bayyana wa duniya yadda lamarin yake.
Muna godiya ƙwarai da gaske, kuma an yi abin da ya dace ƙwarai. Saboda haka muna godiya ga mai girma gwamna da ya martaba sarki. Ubangiji Allah ya kara musu lafiya, Allah ya ba su zama lafiya. Kuma gwamnati ta yi mana abin da ya kamata dangane da wannan ƙarin a ainihin wato allowance da aka samu. Ina son na amfani da wannan dama da na ja hankalinku kan cewa ku masu unguwanni galiban gaba ɗaya ku ne jakadun lafiya da ake da su a wannan jiha. Wajibi ne ku zage dantse ainihin ku ci gaba da abin da ya kamata domin kulawa da wannan aiki. Sannan kuma dukkanin abin da ake na polio ɗin nan kamar yau da aka fara, ya kamata shi ma ku jajirce akan abin da ake yi na ganin an yaƙi wannan cuta, an rabu da ita daga wannan ƙasa. Sannan da sauran abubuwa duk da kuka sani na masu unguwanni, wajibi ne ku rubanya abin da kuke yi a kai. Tunda kun ga gwamnati ta dubi girman ku, ta dubi kimar ku da irin abin da kuke yi na dangane da ci gaban al'umma aka yi wannan ƙari. Saboda haka mu ma wajibi ne yanzu ko mu tashi a tsaye mu yi abin da ya kamata, mu yi abin duk da ya kasance zai kawo ci gaba, da wanda muke yi mu ƙara a kai, da wanda ma kuma ya kasance ba a kula, yanzu kulawa ta zama mana wajibi. Kuma muna fata kwalliya za ta biya kuɗin sabulu a wannan abu da aka yi mana.
Mai girma hakimin Jahun Alhaji Aminu Dan Malam kenan. A madadin dukkanin abokan aiki Basir Ibrahim Garu, Nura Garba da kuma injiniya Ayuba Aminu Dutse. Sinidi na gabatar Muhammad Aminu Umar Shuwajo nake cewa mu haɗu ta cikin wani shirin na Baki Kan Yanka Wuya. Daga nan gidan rediyon Freedom, muryar jama'a.